Sanannu, Duniyar Sanannu, shiri mai gamsarwa mallakar tashar G25 Hausa TV Online. Duniyar Sanannu kenan, shiri mai gamsarwa, shiri da yake duba akan mutanen da sunansu ya kewaye duniya. Kasance da wannan shiri domin samun labaruka na mutanen da sunansu ya kewaye duniya. Duniyar Sanannu, mallakar tashar G25 Hausa TV Online. To, ba tare da ɓata lokaci ba, zan gabatar da wannan shiri na Duniyar Sanannu. Sanin kowa ne Allah Subhanahu wa ta'ala yana ɗaukaka wanda ya so a sa'ilin da yake so ba tare da shawarar kowa ba. A masana'antar Kannywood za a iya cewa masana'anta ce wadda mutum zai zo ba a san shi ba, ba wanda yake kula da al'amarinsa, amma sakamakon gudanar da wannan shiri na sana'ar fim sai kaga sunansa ya kewaye duniya, ya zama cewa al'umma suna alfahari da shi. Najamu kenan, jaruma a cikin Izzar So, wadda cikin ƙanƙanin lokaci Allah ya ɗaukaka sunanta. Wannan ba wani abin mamaki ba ne, sabida Allah ne ke yin komai a sa'ilin da ya ga dama ba tare da shawarar komai ba. Najamu jaruma ce wadda ta daɗe tana gudanar da sana'ar fim a masana'antar Kannywood, amma cikin ƙanƙanin lokaci da Allah ya rubuto cewa za a yi Izzar So, kuma tana ɗaya daga cikin jarumai wadda ta taka rawa ta musamman, kuma Allah ya yarda da cewa a wannan fim na Izzar So za ta samu ɗaukaka, wadda a halin yanzu Najamu tana ɗaya daga cikin jaruman da ake jin amansu kuma sunansu ya kewaye duniya a kafafen sada zumunta. Haƙiƙanin gaskiya za a iya cewa ita kanta sana'ar fim ɗin ko kuma harkar midiya ɗin ta dawo cikin kafafen sada zumunta. Ma'ana kafafen sada zumunta, duk wani abu da ake yi yanzu za ka ga mafi akasarinsa ana kallonsa ne a waya. To, wayannan fina-finai da aka soma yin su, zan iya cewa sun farfaɗo darajar masana'antar Kannywood, don a halin da ake ciki a baya masana'antar Kannywood gabaki ɗaya ta durƙushe, ba a jin amanta. Amma sakamakon wayannan fina-finai da aka soma yi na series film sun ɗago darajar masana'antar, sannan 'yan masana'antar da dama sun ɗunguma cikin wannan harka ta gudanar da series film a cikin YouTube da kuma Facebook da hanyoyi na kafafen sada zumunta. To, haƙiƙanin gaskiya, fina-finan da suka fi samun karɓuwa ba za su wuce Izzar So ba, Bugun Zuciya, Igiyar Zuciya da A Duniya. Wayannan fina-finai suna taka rawar gani, duk da akwai Rayuwar Amina, akwai Lafazin So, wanda dukkaninsu fina-finai ne wanda suke taka rawar gani. Sannan akwai wani fim da na manta ban gaya muku ba, Haram, na awa 24, wanda shi ma yana taka rawar gani. Sannan akwai Galaba, shi ma yana taka rawar gani dubu bisa dubu. To, haƙiƙanin gaskiya za mu iya cewa kwalliya za ta biya kuɗin sabulu sakamakon waɗannan fina-finai da ake yin su domin a saka su a YouTube, kuma mutane suna bibiyar wannan abu dubu bisa dubu. A binciken da muka yi a yanzu, babu wani fim da ya wuce ma Izzar So. A da mutane suna kallon fina-finai wanda ya shafi kaman Daɗin Kowa da Kwana 90, amma yanzu an yanda ake yin tururuwar kallon Izzar So, ba a tururuwar kallon wayancan fina-finai. To, dama wannan lamari ne na Ubangiji, in Allah ya so a sa'ilin da yake so sai ya juya dukkanin wani al'amari, abin da ake ganin ba mai girma ba ne ya girmama shi, ya samu karɓuwa dubu bisa dubu. Najamu kenan, wadda ta samu karɓuwa a wajen al'umma kuma mutane suke alfahari da ita 100 bisa 100. To, wannan fili na Duniyar Sanannu yana wa jaruma Najamu fatan alkhairi da.
Fatan Allah ya taimake ta da taimakonsa, ya kare ta da karewarsa, ya ba ta kulawa da kulawarsa, ya zame mata jigo tun daga farkon rayuwarta har izuwa ƙarshe. Jaruma Najamu kenan, ɗaya daga cikin jarumai a cikin shirin fim ɗin Izzar So wadda ta samu karɓuwa kuma sunanta ya kewaye duniya. Ga shi zan iya cewa mun ɗauko zance, lokaci yana so ya mana halinsa, amma ku sani cewa wannan shiri na Duniyar Sanannu shiri ne wanda aka samar da shi domin ya ba ku labaruka na sanannu wanda sunansu ya kewaye duniya. Kuma wannan shiri ba a samar da shi ba domin cin mutuncin wani ko cin mutuncin wata. An samar da shi ne domin ya ba ku labarin sanannu wanda Allah ya ɗaukaka darajarsu a faɗin duniya. Duniyar Sanannu kenan. Duniyar Sanannu shiri mai gamsarwa mallakar tashar G25 Hausa TV Online wanda yake zuwa muku a kowane lokaci. Kai dai kasance da wannan tasha ta G25 Hausa TV Online domin samun labaruka mabambanta a kowane lokaci. Sai dai in ce muku sai mun sake haɗuwa da ku ɗauke da wani sabon shiri. Kuma ku sani G25 Hausa TV Online taku ce, G25 Hausa TV Online tamu ce. Kasance dai ko da yaushe ka danna mana ƙararrawa, sannan ka yi subscribe ɗin tashar G25 Hausa TV Online domin samun shirye-shiryenmu a da zarar mun ɗora. G25 Hausa TV Online, nishaɗi a gidan